Mu lura da karatun nan da aka ce summa innakum ba'da zalika, bayan wannan rayuwar lamayituna, mutuwa za ku yi. Sai aka ce summa innakum yawmal qiyamati, sannan kuma ranar kiyama tuba suna tada ku za a yi. To ina kuma magana da aka ce bayan ka mutu, in an binne ka cikin kabari, za a zo a kama ka, mala'ika ya tada kai, ya riƙa fangara ƙeyarka, yana cewa man rabbuka, kaza kaza kaza.
Labari ne wannan.
An yi ma annabi ƙarya. Ba ni Bukhari ma in mangare cikin karatu.
Alhamdulillah.
Ba ni Bukhari in mangare shi cikin karatu tun kan a tsaya. Wai ka san magana in mutum ya mutu ɗin nan? Sahihul Bukhari, wato almujalladul awwal, mujalladi na ɗaya, ban ma daga ma shi ba. Gashi Sahihul Bukhari almujalladul awwal, wato hadisi na 1338, an Anas anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Anas aka ce daga manzon Allah, wai al'abdu idza wudi'a fi qabrihi, mutum idan aka sanya shi cikin kabarin shi, wato wa zahaba ashabuhu, sai abokan shi suka juyo bayan an binne shi, suka juya suka tafi, hatta innahu la yasma'u qara'ani alihim, wai su waɗan shi mutumin da ya mutum yana cikin kabari, to yana jin ƙarar takalman waɗannan mutanen waɗanda suka juya.
To.
Kuma yayi kwance. Habba mata. Kawai kai kwance. To ina aya da ta yi wannan magana? Shi Allah da ya lissafa maka ya ce idan dai aka zare rai daga uwar jiki, to shi ran in na mutumin kirki ne yana cikin ni'ima, in na mutumin banza ne yana cikin azaba. Amma a ɗauko rai a jona da uwar jiki, a tada gangar jiki, sai ranar tashin alkiyama.
Gaskiya ne.
Domin sharuɗa ne, sai an cika sharuɗan nan. Iza shamsu kuwirat, wa izan nujumun kadarat, wa izal jibalu suyirat, wa izal isharu uddilat, wa izal wuhushu hushirat, wa izal biharu sujirat, wa izan nufusu zuwijat.
Ƙwarai ko.
Sai an cika wannan sharuɗan, rana ta kisbe, taurari sun gurɓace, koguna an tafiyar da su, dabbobin gida da dabbobin daji kaf gaba ɗaya komi ya lalace. Sannan sai aka ce wa izan nufusu. Ran nan a lokacin da rayuka ne zuwijat, za a gwama su da uwar jiki. Shine sai ran nan an cika sharuɗan, sannan sai a gwama rai da uwar jiki.
Gaskiya ne.
Amma wai har annaru yu'raduna ake kawowa, wai zancen Fir'auna. Kaga an ce shi Fir'auna annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya, wuta na gitta ma su waɗannan rayukan bayan Allah. Sai ake cewa to wannan wai hujja ce ta azaba kabari. To Fir'aunan ba ga gawa shi can Misra ba kwance, wa ya taba ganin an tada shi an mare shi?
Babu.
Ai shi gawa shi gata nan ita kadai mata ishe ku aya. Fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya.
Ƙwarai ko.
Sannan kuma an ce wa min wara'ihim barzakhu. To shi ran ne kawai, in na kirki ne a aje shi cikin ni'ima, in na banza ne a aje shi cikin azaba. Amma rai ya haɗu da uwar jiki, wai a zo a tada ka ana cewa man rabbuka wa ma dinuka wa man abuka, waye babanka? Ko duniya ka ji magana ta kai an fara cewa waye babanka, to matsala ce.
Matsala ce.
Ina tabbatar maka da wannan magana.
Ƙwarai ko.
Girma ɗaukaka nan yake gaya mana summa innakum yawmal qiyamati tub'asun, ranar kiyama ran nan za a tada ku. Yace yaya?
ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين.
Allah ce wala qad haqiqa khalaqna fawqakum, mun halitta sama da ku sab'a tara'iqa, wato rufi guda bakwai. Ayoyin suna da ayat tana da ma'anoni guda biyu. Tara'iq wato jam'i ne na tariq. Tariq ai kaga hanya ko? To tara'iq ko ya zama rufi na sama ta ɗaya, sama ta biyu, har zuwa sama bakwai, shine fawqakum, kaga sama da ku suke sab'a tara'iq. Sannan akwai hanyoyi kuma jikin ɗan adam guda bakwai. Na farko, mutum yana da hanya ta ido guda ɗaya kenan, tana isar da saƙo. Hanya hanci tana isar da saƙo.
Biyu.
Baki yana isar da saƙo.
Uku.
Kunne na isar da saƙo.
Hudu.
Mama na mutum yana isar da saƙo.
Biyar.
Sannan sai hanyoyin shi guda biyu na bawali da na tsugunnawa. Su ne sab'a tsara'ik. So amma an fi rinjayar da sammai guda bakwai ɗaya bayan ɗaya. Amma akwai malaman tafsiri da suka ce sab'a tsara'ik a wannan dan kar ya zama wata ran an fassara wannan kace baka taba ji ba. Shi ma ya zama ka san komai, saboda wajen tafsirul Qur'ani Bil Qur'ani tsagar rama ake.
bil Qur'an.
Dan ya zama kunninka ya ji abubuwa da yawa, ba za ka saurin jin abu ka riƙa cewa wannan abu ni ban ma taba ji ba.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
To he cewa ma kunna anil khalqi gafilin, Allah ce ba mu kasance marabkana dangane da halitta ba. Duk wani abu da aka halitta, Allah ce yana nan cikin record, mun san da shi, bai bacewa. Yace
وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به لقادرون.
Da kyau. Allah mai girma ɗaukaka cewa anzalna minas sama'i ma'an, mun sabkar da ruwa daga sama, bi ƙadarin, gwargwado. Allah ce fa askannahu fil ardi, sai muka tabbatar da shi a cikin ƙasa. Shi ruwan wata ƙudura ce ta Allah. Idan ya zubo da ruwa daga sama, sai ruwan ya zubo kan ƙasa. Allah ce wa inna ala zahabin bihi laqadirun, mu muna da ikon mu tafiyar da ruwan in suka yi ƙasa ya zama har abada ko an tona ba a samu su. Amma in suka yi ƙasan, Allah ce fa askannahu fil ardi, sai mu zannar da su a bayan ƙasa. Da kun tashi neman su, ana tonawa sai a tadda ruwan can ƙasa. Ba wai ƙasan ce ta ƙare ba, tsaida su aka yi kawai don buƙatar ku.
Gaskiya ne.
Kuma idan aka bar su ta mama sama, ba za ku ji daɗin rayuwa ba, kuma duk za su yi datti, kuma rayuwar taku ba za ta yi daɗi ba. Kuma gashi duk ruwan za su lalace su ɓaci. Yanzu ko ruwa aka yi layin unguwarku kawai, wannan ruwan da ya zo ya baki kirin, ai ba zai shawo ba ko?
Bai shawo.
To ba abu mai tace ruwa irin ƙasa. Da an zuba shi ya ƙasa, ya ƙasa, ya ƙasa, yana can a matsayin tatacce, kuma an aje maku shi. Duk da kuka tona kuka tadda shi, za ku tadda shi fiyo lafiya kalau. In ma ku sa famfo ku ci gaba da jawo shi, in ma ku yi rijiya ku riƙa jawowa. Allah ya tsaida maku shi ne don ku biya buƙata. Amma ya ce wa inna ala zahabin bihi, akan mu tafiyar da ruwan in yayi ƙasa, yayi ƙasa har abada. Allah ce muna da ikon haka. Amma fasalakahu yanabi'a fil ardi summa yukhriju zar'an ta'kulu minhu an'amuhum wa anfusuhum ko Mukhtalifan alwanuhu kai.
Mukhtalifan alwanuhu. Summa yahiju
Kenan summa yahiju fatarahu Musfarran.
musfarran. Thumma yaj'aluhu hudama.
Kenan yadda Allah ya sanya wannan ruwan ya zama yanabi'a.
Ƙwarai kuwa.
Kaji ana cewa yambu'a. Ina fata an gane. To shine yanabi'a ɗin, wato yanabi'a idanuwan ruwa ne can cikin ƙasai. Can cikin ƙasai wa Allah ya hanyoyin ruwa kawai, wani idon yayi nan. Yadda kaga nan duniya dai akwai kogi na sama wanda yake yawo, yake yawo, ya nan, ya gabas, ya yamma, ya kudu, ya arewa, sai kun tsallaka shi ko sai an yi gada. To can cikin ƙasan ma sai aka yi irin wannan hanyoyin.
Gaskiya ne.
Da kun tona kawai sai ku same shi. Ya ce yaya?
فأنشأنا لكم به جنات من نخيل وعنب لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون.
Allah ce fa an sha'ana lakum bihi, sai muka ƙaga maku bihi sababiyar ruwan nan, jannatin, gonakai. Don in babu gona, in babu ruwa, gona magana banza ce.
Ƙwarai kuwa.
Wannan ruwan shine gonan. Shine fa an sha'ana lakum bihi jannatin, sai muka ƙaga maku sababiyar wannan ruwa gonakai, min nakhailin, na dibinai, wa anabin, da inibai, lakum fiha fawakihu kathiratun, kuna da kayan marmari da yawa, wa min hata akuluna, wanda daga kayan marmarin nan kuke ci. Yace
وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين.
Allah ce wa shajaratan, akwai kuma wata itaciya ta musamman, wato ta zaitun, takhruju min duri sina'a, wadda take fita min duri sina'a, daga dutsen nan na Sina, inda Allah ya magana da Annabi Musa. Yace tambutu bidduhuni, wato tana fito muku da adduhun. Adduhun shine mai, man shafawa ya shiga ciki, duk wani mai na amfani yana ciki. Wasu bigin da kuma man miya, lil akili na ga masu ci. In aka ce sibug, wato man da zai rina maka abinci. Sibgu kalma ce ta rini, in yayi sadi kenan.
Ƙwarai kuwa.
Kamar da aka ce sibghatallahi, wa man ahsanu minallahi Sibgha.
Sibgha.
To shine wa sibgin, da man miya, lil akili na ga masu cin abinci. Ina fata an gane.